DW Duniya mai yayi.
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da aka fi sani da Abba Gida Gida ya kammala shirin barin jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Wannan sauyin sheka na nufin yin adabo da jam'iyyar da ta kawo shi kan karagar mulki a 2023, abinda kuma ke zama babbar mahangurɓa ga jam'iyyar NNPP da tasirinta a Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Abdullahi Tanko Bala da zan gabatar muku da shirin nake cewa kasance da mu.
Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.
To a yau za mu karkata akalar shirin ne zuwa jihar Kano, cibiyar siyasar Najeriya. Bayanai da ke fitowa na siyasa na nuna gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na dab da yin hannun riga da jam'iyyarsa ta NNPP, inda zai koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Idan har wannan magana ta tabbata, to ba batu ne na siyasar Kano kawai ba, babban al'amari ne da zai gagarumin tasiri a zaɓen shugaban ƙasa. Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar ƙasa da ƙasa kuma malami a jami'ar jihar Kaduna, ya bayyana cewa.
Akwai tasiri sosai a fitarsa daga jam'iyyar NNPP, domin kuwa shine gwamnan jiha, yana kuma jagorancin jam'iyyar da take mulki a jiha. Kuma a matsayin yadda ake gudanar da tsarin siyasa a Najeriya, gwamna za a ce a kowace jiha kusan shine jagora, duk da dama dai haka jam'iyyun suka tsara. Sannan kuma shine za a ce ginshiƙin jam'iyya, tunda ba al'amari ne da ya gina bisa aƙida ko wani tasiri ko kuma wasu manufofi na ci gaban ƙasa ba.
Domin a fahimci girman wannan lamari, bari mu dubi matsayin Kano a siyasar Najeriya. Kano dai ita ce jiha mafi yawan al'umma a Najeriya. Saboda haka ita ce jiha da tafi yawan masu kada ƙuri'a idan ana maganar ƙuri'a a dunkule bisa manufa ta aƙida. Kano ita ce za ta iya sauya akalar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa saboda yawan jama'arta. A don haka duk jam'iyyar da ta kama Kano to za ta shiga zaɓen shugaban ƙasa da kafar dama. A zaɓen 2023 Kano ta taka rawar gani. Ita ce cibiyar jam'iyyar NNPP da ke da mabiya 'yan Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fito ne daga wannan tsagi. Sai dai a yau wannan tafiya tana fuskantar babbar barazana kamar da Farfesa Tukur Abdulkadir ya nunar.
Ina ganin dama ita jam'iyyar NNPP ta fara fuskantar naƙasu sama da shekara guda a jihar Kano. Kuma wannan al'amari zai ƙara rincaɓewa ne ga jam'iyyar. Ya danganta ga abubuwan da za su kasance a wannan shekara.
Kudirin Gwamna Abba Kabir Yusuf na barin jam'iyyar NNPP ya koma APC babban sauyi ne da ya rikita siyasar Kwankwasiya saboda manyan dalilai da dama. To amma me yasa Abba ya zaɓi barin Kwankwaso a wannan lokaci? Tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, ya yi tsokaci.
Abba ya gaji da yadda ake masa. Abba shi Allah ya ba mulki, shi Allah zai tambaya, shi mutane za su sa ido su ga ya aiwatar da abin da ya rantsuwa zai yi, zai samar da zaman lafiya da tsaro da kuma kula da abubuwan more rayuwa na al'umma. Shi Allah zai wannan tambayoyi, mutane su za su kalle su ga yayi ko bai ba. To kaga abin da take nufi, Abba ya gaji da yadda ake yi. Domin abin da yake nunawa shine watakila Abba ba a barin sa ya aiki. Abba ya zama kawai kamar yadda ake kiransa da Abba PA, har yanzu Abba PA ne, ba matsayin gwamna aka bashi ba. To wannan tana nufin Abba ya gaji da zama da tsarin da ake ciki da shi da mai gidansa Kwankwaso.
Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.
A siyasar Najeriya dai, idan aka sami irin wannan mutuwar aure na siyasa, to yakan yi amo da kankara da ƙasa baki ɗaya. To ko menene tasirin wannan dambarwa ga siyasar Kano? Kuma wace fa'ida Abba zai kawo wa jam'iyyar APC? A matakin jiha tasirin a bayyane yake, kamar da Alhaji Rabi Suleiman Bichi, tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano kuma jigo a jam'iyyar APC a Kanan, ya bayyana.
Wal da farko da za mu ce za a iya samu shine za a ƙara samun zaman lafiya a jihar Kano. Musamman abin da yake faruwa tsakanin jam'iyyar nan namu guda biyu, wanda ko da yaushe za ka ga cewa ana rikici tsakanin 'yan jam'iyyar nan, musamman ma ta kace na ce da 'yan baka da kuma sauran masu magana akan siyasa suke yi. Za ga cewa kullum abin yana daɗa ƙazancewa, zage-zage na rashin mutunci da habaici da rashin kan gado iri-iri. Sannan kuma wani lokacin akan samu hargitsi na siyasa a faɗa har ta kai ga asarori iri-iri daban-daban. Kuma wani lokacin a hana kowace gwamnati ta kawo aikin alheri, musamman kamar yadda kodayaushe gwamnatin NNPP take daƙile gwamnatin APC, musamman ta ƙasa, da kuma aikin da mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya yi da yana gwamna. Amma daga baya mai girma gwamna ya gane cewa ashe duk tunzura shi aka yi, musamman 'yan kasuwanmu wanda aka baka rushe musu kayayyaki. To shigowar hakika za ta sa Wannan tunani nasa na ci gaba da ya gani abin da Abdullahi Umar Ganduje da APC a Kano, a zo a haɗu gaba ɗaya a ɗora kan abin da aka zai kawo al'ummar Kano ci gaba.
Bayan haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin gwamnatin tarayya da ta jiha a Kano, shin ina makomar jagora Kwankwaso a siyasar Kanan? Tsohon sakataren gwamnatin Kano Rabiu Suleiman Bichi ya yi tsokaci.
To, makomar shi jagora Kwankwaso a siyasa a Kano kowa zai iya canka, tunda dai a gaban ku mai girma Kwankwaso yake cewa Abba ne kawai dan amana. Dukkan wanda suke tare da shi ya ce ba su da amana. Yasa da yawa suka yi mamaki a cewa ga shi yadda suke tare da shi amma ce ba su da amana sai mutum ɗaya. To alhamdulillah, yanzu dai abubuwan da da mutane ba su gane ba, su gani ba, yanzu ga shi ya faru akan Abban da shi. Amma dai makomar siyasa a Kano, haka yan siyasa sun rabu da shi, an bar shi da waɗanda sababbin 'yan siyasa ne wanda ba san inda lagon siyasa yake ba.
To Alhaji Rabiu Suleiman Bichi, kana daga cikin waɗanda suka zauna da Kwankwaso a baya, kun yi aiki tare. Ina matsala take da yanzu ba za ku iya tafiya tare ba?
Hakika mun yi zama da mai girma Kwankwaso a matsayin jagoranmu, kuma mun ƙaunace shi sosai, mun yi masa biyayya ta gaskiya da gaskiya, mun kuma zauna da shi tsakaninmu da Allah, mun komai da shi a matsayin shugabanmu, muna ba shi girmansa, kuma muna yarda da duk abin da ya faɗa mana a wannan lokaci, wanda za mu iya yi kai tsaye mu yi, wanda kuma za mu gyara a matsayin tunda dai ba wanda yake tunda dai kowa yana da irin nasa kuskuren, amma dai mukan daure mu yi wasu abubuwan mu gyara shi tafi daidai. To amma maganar a tafi tare, idan baka manta ba, lokacin da suka samu Allah ba su jagorancin jihar Kano da Abba matsayin gwamna, ai shi Tinubu da kansa ma ya so su tafi tare. An yi zaman nan, ko ka faɗa ma a labaran ku, ya je Paris, ya zo ya je Gamben, ya je ya shiga Bila da yi wannan maganganu da shi. A labaran da muke samu cewa yana so ya dawo din, kuma yana da yan matsaloli da dawowar, yana faɗa matsalolin da yake da su a gyara, kuma suna gaya masa abin da za su iya yi, amma duk da haka yake ganin ba zai tuwa a tafiyan nan ba. Za ka je yana cewa me ake da APC, duk wanda ma ya shiga APC ya mahaukaci ne. To waɗannan maganganun nasu kaga gaba ɗaya duk suna nuna ba tsarin ya to a tafiya APC ba ne.
Siyasa. Shiri ne don 'yan siyasa su ma fa su gane siyasa. Rediyo fa ta Jamani ta shirya don wayarwa ga duk ƙasa ta. Ai duniya mai
Siyasa dai da yake kasuwa ce ta buƙata, ba ta rabuwa da rikici da rigingimu. To kowane ƙalubale ne Abba zai iya fuskanta cikin jam'iyyar APC idan ya koma? Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar ƙasa da ƙasa ko malami a jami'ar jihar Kaduna, ya yi bayani.
Dukkan wani ƙalubale da zai fuskanta ya danganta ga ainihin amincewa ko karɓuwan da jigajigan da suke cikin jam'iyyar APC suka yi mashi da kuma matsayin shugaban ƙasa a cikin wani al'amari, tunda kowa ya san tasirin shugaban ƙasa a jam'iyyar da take mulki. Saboda haka ya danganta ga ainihin karɓuwarsa ga waɗanda ake gani su ne masu faɗa a ji ko masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar.
Babban al'amari shine zaɓen 2027, me zai faru? Ga burin jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa, musamman inda shugaba Bola Ahmed Tinubu zai nemi tazarce. Akwai haske a alƙalman lissafi, a cewar Rabiu Suleiman Bichi.
Ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC kuma DG campaign na Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da ya wuce da kuma na ɗan takarar gwamna a Kano, ni na da hasashe mai ƙarfafa gwiwa ƙwarai da gaske cewa Allah da jam'iyyar APC ita za ta zaɓi, ita za ta ci gaba da mulkin ƙasa gabaki ɗaya, kuma ta samu mulkin jihar Kano Allah yadda.
Kowa ya fito ya furta akan ra'ayi na siyasa. Siyasa. Don kare manufarsa jama'a kowa ya fahimci siyasa. Allahu ka sanyo albarka ga wanga shiri ‘yan uwana. Ai duniya mai yayi.
To masauraro, a nan za mu dakata, sai mako mai zuwa za a sake jin mu ɗauki da wani sabon shirin. A madadin 'yan uwa abokan aiki, Abdullahi Tanko Bala da na shirya na gabatar, nake cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
Tallata ta domin jama'a fa su gane siyasa. Mu dai mun gode wa Allah ga wanga shiri ‘yan ƙasata. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.